Magana ake ta dattin haƙori, gansa kuka na haƙori, dattin haƙori. Kana amfani da sigari ko kuma kana amfani da goro. Haƙoranka suna jini idan ka je yin brush. Haƙoranka suna tashi yayin da kai hamma ko ka shiga cikin jama'a. Wanda wannan amosani ne ya jawo maka wannan dattin haƙorin, tsatsa haƙori, cin zanzana na haƙori, gansa kuka na haƙori. To sai ka saurare ni, sai ki saurare ni. Mata za su yi wannan haɗin, maza za su yi wannan haɗin, kuma har yara ana musu wannan haɗin. Kamar yadda na sha faɗa, abubuwa guda uku ne za a samu. Na farko za a samu tafarnuwa. Kowa ya san tafarnuwa, garlic. Dunƙule haka take. To sai a ɓare ta, sai a ɗauki ƙwara uku, sili uku. Sai a daddaka su, a daddaka su, a jajjaga su, sai a sa su a gefe. Za a samu lemun tsami ƙarami, sai a yanka shi. Bacin an yanka shi sai a ɗauki rabi, rabi za a ɗauka. Sai a matse shi a cikin waccan mai garlic tafarnuwa da aka daddaka. Sai a samu makilin. Nakan ce a samu farin makilin don ya fi, amma in ba a samu ba kowane irin makilin yanzu za a iya amfani da shi. Za a matsa shi kamar yadda idan za ka matsa makilin a jikin brush ya ishe ka kai ka wanke bakinka. Sai a matsa shi a cikin wannan haɗi da aka yi. Sai a cakuɗa, a mixing, a mixing ɗin shi. To wannan haɗin lokaci ɗaya ne. Da daddare kafin ka kwanta sai ka wanke bakinka. Za kuma ka iya irin wannan haɗin exactly shi ma da safe in ka tashi. Duk wani abu da ya shafi waɗannan ƙasusuwa na haƙora, fitar jini, warin baki, tsatsan haƙori, amosanin haƙori, duk wani abu da ya shafi haƙori sai ku jarraba wannan. Ai ma yara, ai ma manya, mata na yi, tsofaffi na yi. In Allah ya yarda duk abin da ya shafi haƙori za ku rabu da shi. Daga ƙarshe, ba farawa za ka kai kwana ɗaya ko kwana biyu ka ce mun na yi, na yi malam bai yi ba, wallahi kaza. Daban za a ci gaba da yi ne. Kamar yadda ya zama wajibi kullum sai ka yi brush. To in dai irin wannan haƙorin naka ne ya dafe, ya dafe, to don Allah ka ci gaba da yin wannan, za su yi haske kuma za su dawo wasai. Kai kanka da kanka za ka ji daɗin bakinka. Me amfanin a bar baki daje daje kuma da sunan kana da iyali? Haba don Allah, a riƙa yin tsafta. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Allah ya sa ku gwada.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Suna tambaya akan maganin ɗan kankare ko a ce ɗan banza, kowa da yanda suke kiransa. Ɗan kankare, ciwon yatsa, wanda za ka ga mutum ya sa yatsansa a kan hannu ƙarfe 2n dare ya biyo layi yana tafiya. Sai ciwon ɗan kankare shi yake sa wannan. Wanda ya yi shi ya san me, wanda bai yi shi ba bai san ɗan kankare ba. Kar Allah ya haɗa ka da ɗan kankare. Ka ce amin, ki ce amin. Ɗan kankare mun sha ba da magani, sai dai ƙarin bincike idan muka yi kuma muka ƙara samu saboda tambayoyi za mu ƙara faɗa. Duk wanda yake fama da ɗan kankare, daga lokacin da ka fara jin shi, ko ya yi ruwa ko bai yi ruwa ba, to ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ka ƙunsa a hannunka. In sha Allahu Rabbi, ko ya yi ruwa zai ƙame, in kuma bai ruwa ba zai takure. Abu biyu rak za ka samu ko za ki samu. Na farko shine saiwar zogale, tushen zogale. Kamar yadda muka sha baku amfanin shi, to wannan saiwar zogalen ita ce idan an same ta busasshiya an daka ta zama gari, sai a ɗan ɗiba kamar rabin ƙaramin cokali. Sannan sai a samu lalle shi ma kamar rabin ƙaramin cokali, sai a haɗa sai a cakuɗa. Idan an yamutsa sai a kwaɓa shi da ruwa. In an kwaɓa, kai bismillah ka lallaɓe wannan yatsan naka da yake ciwo ko wannan yatsan naki da yake ciwo, sai ki kwanta da shi. In sha Allahu duk inda ka ƙunsa garin saiwar zogale da garin lalle, duk inda kai kwana 5 zuwa 3 kana ƙunsawa, duk yanda ɗan banza ya kai da sunan shi ɗan banza, duk yanda ɗan kankare ya kai da sunan shi ɗan kankare, duk kuɗarsa da ciwonsa, in Allah da za a neme shi a rasa. Allah ya sa na amsa tambayar ku, kuma Allah ya sa ku gwada, kuma in kun gwada ku sanar da al'umma in dai har yayi su ma su gwada. Allah ya sa mu dace.